Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Jarumin Maza kashi na 7 na marubuciya Nabila Aliyu Tudun Wada. Mudi da ya shigo ɗakin nasa ya zauna kusa da shi yana tsokanarsa. Lalle mutumi na, wannan kuɗi haka nawa ya kake riƙe da su haka? Kadanga ya murmusa tare da tura su cikin jaka ya ce, wannan duk salary na ne da kuma wanda Alhaji ya bani na yi wa ina siyayya. Mudi ya zara idanu, ba dai tafiyar ta zo ba? Ƙwarai kuwa, nan da kwana 3 zan tafi ma. Mudi ya kama baki, a lalle ya kamata gobe Lahadi mu je ka yi musu tsarabar tasu ko? Gadadanga ya ce, insha Allah kuwa, dan har waya nake so na siya na kuma sai wa Zainabu na. Mudi ya dariya ya ce, ho Ali Gadanga na Zainabu, kana ji da Zainabun nan fiye da kowa a duniya, ai dole ya zamo ni zan kai kai ƙauyen nan dai in ga Zainabun Aliyu. Dariya Gadanga ya ce, ai Zainabu ta yi ga kyau, ga nutsuwa, ga biyayya, ga asali. Ka gode wa Allah in har ta haɗa duk abubuwan nan, in ka same ta ai ka gama komi, ba sai ka ƙara mata kishiya ba. Gadanga ya ce, to ai ni ko bata mallaki waɗannan abubuwan ba, ba ni da buri in ga na zauna da mata biyu. Nan suka hau hira mai tsayi, sallah ce ta fito da su daga ɗakin. A ranar Lahadi kuwa Mudi ya kai shi sto ya lodo wa Inna da Zainabu tsaraba, ta yi ta 100,000 har da tsaleliyar waya ƙira ta Kano ya sai wa Zainabinsa da layin ta MTN da Glo a ciki mai two sim ce kifa. A ranar tafiyar kuwa sassafe suka ɗau hanyar shi da mu. Hajiya Lalale ma ta ba da saƙo a kai wa Inna baƙin kifi busasshe da su taliya da makaroni katan katan da wake da kilin manya. Ƙarfe 11 suka dira a ƙauyen Marina. Tun a hanya yake ganin yaransa, amma bai wa kowa magana ba, dan su ma ba su zaci Gadanga ba ne a cikin mota, dan na waje baya ganin na ciki, sai dai na ciki ya ga na waje. Suna dira a ƙofar gidan Inna, yara suka baibaye motar, sun zaci ko Alhaji ne ya zo. Ai ko ganin Aliyu ya sa suka bazama suna faɗa a cikin unguwa, ga Gadanga ya dawo, ga Gadanga. Da labarin dawowar Gadanga ya zo wa Zainabu, murna ta ringa yi kamar ta yi tsuntsuwa ta je ta gashi. Ta ringa ji ta so zuwa, babarta ta hana, ta ce mata, ki bari ya huta tukunna mana, ko kuma ki yi haƙurin dare ya yi mana, ai na san dole zai zo gidan. Haka ta haƙura ba dan taso ba. Ita ko Inna murna har ta tsalle ta ga Gadanganta, ta hau masa kirarin da ta saba masa. Mudi ya ringa shigo musu da kaya. Suna zaune dukan su kan tabarma, Mudi na shan kunun tsamiyar da Inna ta dama musu. Inna na ba su labarurrukan ƙauyen. Mudi ya ce wa Gadanga, ni fa zan tafi, sai Juma'a zan dawo ko? Gadanga ya ce, a Lahadi dai kwana 5 zan yi ai. Nan suka yi sallama ya tafi. Har gidan iya kula ya shiga, suka sha hira tana tsokanarsa. Gadanga, ka ganka kuwa, wallahi ka canza kamar ba kai ba, ka ƙara haske da kyau. Ya ringa dariya kawai ya bata tsarabar da ya kamata ita ma. Da yamma ƙofar gidansu ya cika dam, sun yi su 20 kaf ɗinsu sun zo ganin uban gidansu, aiko kowa ya sha tsaraba. Zainabinsa sai bayan magariba ya ɗauki nata tsarabar ya nufi gidansu. Bai fi mintuna 10 da tsayuwa ba a ƙofar gidan, yaron da ya aika kiranta ya fito ya sanar masa cewar gata nan zuwa. Aiko da yaron na barin gurin sai gata ta fito a ɗaukance, fuskar ta ɗauke da murmushi, tana ta zuba masa fara'a. Hakikatan ya ga tsagwaron murna da farin ciki a fuskar ta. Lallai Zainabinsa na son sa, gashi ta nuna a zahiri ita ma ta yi kewarsa kenan. Ta gaida shi tana faɗin, mutan birni an dawo kenan, fatan ka dawo lafiya. Ya gyaɗa mata kai yana kallon ta yana zuba mata murmushi. Ta ce, amma ni ba saukar kenan ba. Ya ce da ita, tun da zan na dawo sai da na samu nutsuwa sannan na nufo masoyiyata da tarin tsarabarta. Ya miƙa mata ledoji manya guda biyu wanda suke ɗauke da tambarin rubutun Shoprite a jiki. Ta karɓa da nishin ta, da ƙyar ta iya riƙe su, tana faɗin, kai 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 Aliyu na, waɗannan kaya duk ni kaɗai? Ya ce da ita, ke dai je ki maza ki kai su gida ki fito, ki karɓa abin da zai fi faranta miki rai ma. Da sauri ta cikin gida da kaya niki niki tana murna. Ko da ta kai kayan ta fito, ta sha matuƙar mamaki dan Aliyu ta ya shammace ta da ganin babbar kyauta da ya yi mata na waya ƙirar ta Kano da layin MTN a ciki da Glo. Ta ringa tsalle tana kankama da kwalin wayar a kirjinta tamkar za a ƙwace mata ita. Gadanga ya ta mata dariya ce, amma dai kya nutsu in nuna miki ita ko? Ya karɓa ya fito da wayar daga cikin kwalin, tana ta waleniyar sabuntaka. Ya kunna wayar ya ta nuna mata yadda za ta yi control ɗin komai ba tare da ta sha wahala ba. Ai dai a take a tsanaki ta fara haddacewa da ki tana da fahimta. Kafin ya tafi ta riƙe wasu abubuwa da yawa, ciki har da yadda za ta ɗaga waya da kuma kiran waya da danna handsfree da kuma kunna rediyo da kuma yadda za ta saka kati. Ya ce da ita, kin fahimta? Ta da kai sosai ma ko, ashe in ka koma birni za mu ringa jin juna ko? Ya ɗaga mata kai sosai kuwa, har ma kin ga in na bugu sai ki ringa kai wa inna mu yi magana ko? Ta gyaɗa kanta tana dariya, wai yau ita ce da waya a hannunta, abin mamaki. Kafin ya tafi har cikin gidansu ya shiga.
Yayin da ya gaida gwaggwanta. Ai ko dai gwaggon ta yi ta shi masa albarka na ganin abin arziki da ya kawo wa ɗiyarta. Da yake shi ma Gadangan ya haɗa waya a hannunsa, tocin ce mai kyau ƙirar Gionee, ya iya ta sosai tamkar educated in yana yin amfani da ita. Duk da dai MM Harunan da yake zuwa tana haska masa ƙwaƙwalwa da kaifafa masa basira, don ya fara jin Turanci da iya rubutu a harshen Hausa da English ɗin. Cikin kwanakin da Ali Gadanga da zuwa ƙauyen nasu, wata muguwar shaƙuwa ta ƙara shiga tsakaninsu shi da abunsa. Ko da yaushe suna tare, ko abokansa da yaransa baya zama da su sosai. Duk da sun ɗan je yawon farautar da yin ganyen, amma sai ya ji abin ya fara sire masa. Da ya ji su a fagen daga duk sai ya ringa jin sa wani kamar ɗan koyo, abin ma bambara kwai. Hatta inna dama ba san fitarsa farauta take ba, saka shi take a gaba su yi ta hirar birni, ya cika ta da hirar Hajiya Laila da Alhaji. Ana gobe zai tafi ne ya taho shi da yaransa guda biyu za su je farauta da yamma. Wani yaro ɗan tsegumi a cikin tsokun ƙauye ya tari Gadanga da sauri ya tsurkunta masa cewar wai ga Amadi can gun Zainabu wanda suke takara tare suna zance da Abu. Ran Gadanga ya matuƙar ɓaci jin cikin yaran nasa ma wani ya ce dama ya taɓa ganin Amadin ya je zance gun Abu kuma ta fito gunsa. Ran Gadanga ya gama ɓaci idan zuciya ta ciyo shi har huci yake yi, ya ringa fitar da wata iska da huci a jere masu matuƙar ɗumi, don nishi kawai yake yana fidda hucin ta baka tamkar ya kunna karan sigari, haka farin hayaƙi ke fitowa a bakinsa. Gadanga kenan, in faransa ya ɓaci abin tsoro yake komawa. A zuci suka rinka ya ƙofar gidansu Zainabu yayin da suka tarar da Amadi a tsaye ya harɗa hannayensa ya jingina da bango. Ai fa suna zuwa inda yake babu wani bayani suka haushi da duka da sandunan hannunsa. Gadanga ruwan cikinsa ya hau ya tamnaushin fuskarsa. Kankace kwabo ya raunata shi, fuska ta yi sintam. Ihun Amadi ne ya janyo hankalin jama'a zuwa cikin lungun su Zainabu. Ita ‘yar ta halikar ma bata san yana ƙofar gidan ba. Ta zaci ya riga da ya tafi tun mintuna 10 da suka wuce da ya yi ko ta zo, ita kuma ta ki fita, ashe kaddara ce ta tsai da shi. Murna ta yi da hakan ma, ta san a yanzu ne za ta samu salama na takura matan da yake na zuwa ƙofar gidansu. Ta sha gaya masa ba ta son sa, ka dangane mijin da za ta aura. Sai ya ce mata bata isa ba, soyayya dole ne a yi ta. Ta yau dai ƙarshen tuka tiki tik an kawo mata ƙarshen abin. Tsoron ta ɗaya ma kada dai kuma ya kashe shi. Bata yarda ta leƙo wajen ba, tana dai jiyo har gowar mutane. Ita godiya ma ta yi wa Allah daga danga bai zo ya tarar ta agun ba, da tabbas da ita zai haɗa. Kashin ta sai ya bushe a yau ɗin sosai. Amadi ya doku gun su Gadanga har sai da aka yayyafa masa ruwa, ashe su ma yi da ya farfaɗo aka samu wasu zaratan samari suka saka shi a baro suka tura shi aka kai shi can ɗan ƙauyensu da ke da maƙwabtaka da na su Gadanga. Shi ma da yake yana da yara da 'yan tawaga sun tsorata sosai ganin yadda aka yi wa ubangidansu tamkar matacce, haka suka kwashe shi sai ɗan ƙaramin asibitin garin. Sai da ya kwana 2 ya samu kansa ya fara gane mutane, abinci ma a baki ake bashi mai ruwa-ruwa don bakinsa a kumbure yake, an dai canza masa halitta dai. Kafatanin yaransa da suke fita harkar dabanci da fashi sun kufula sun kuma ɗauri ɗamarar zuwa ɗaukar wa ubangidansu fansa a gunduk wanda ya masa hakan, ko da za a yi yaƙin da zai kifar da ƙauyen. Shi ko Gadanga hankalinsa kwance, ya mamance da zancen ya yi duka balle ya zauna ya tare abin dan shirin komawa birni ya hauye ma. In na san ba ta da labarin dukan da Gadanga yawa Amadi. Ana gobe zai tafi, ya daɗe shi da Zainabinsa a ƙofar gidan nasu suna taɗin soyayya, yana daɗa jaddada mata irin son da yake mata, yana kuma ƙara jan kunnenta akan ta riƙe masa amana. Zainabu har da kukanta wai ba ta so ya tafi, ya ta kwantar mata da hankali tun daga waya kamar suna tare ne kullum ai za su yi wayar. Da sassafe kuwa sai ga Mudi direba ya zo ɗaukar sa. Gadanga ya ce ba za su bar ƙauyen da wuri ba sai sun yi azahar. Haka kuwa aka yi, bayan sun yi sallar azahar suka ɗauki hanyar koma birni, amma sai da ya sada Mudi ga Zainabu suka gaisa. Mudi ya jinjina kyan Abu, tabbas ya ga kyawu tsabaransa wanda ya hasko da a ce a birni take rayuwa da an yi kallo, tunda ta ninka Khalisat biyar a kyawu. Ya cika inna da kuɗi wanda zai ishe ta amfani kafin ya dawo nan da wata 3. Inna ta yi ta shi masa albarka don ta ga canji a tattare da shi, ta kuma fara jiyo kamshin alkhairin da zai samu a nan gaba. Addu'a dai ba za ta daina yi masa ba na samun ci gabansa. Zainabu ma ya shaka mata kuɗi wanda ta juya su a hannu, 10,000 ne ya bata amma ta gansu kamar 100,000. Lalle ga danganta ya zama mai kuɗi a ƙauyen nan, wa zai baka 5,000 ma, to 10 ma sadakin wata ne. Ai kuɗi tun a hanya suke ta waya da Zainabu har suka shiga Kano, shi ya ringa kiranta suna shan hira. Sai da ya shiga cikin gida kana suka rabu a waya. Gadanga kenan, Allah sarki, da ka san me zai faru a ƙauyen ku da baka taho ba. Wayyo, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Tabbas gaskiyar 'yan magana da suke cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya jal kuma ta mai kaya. Domin ko yau Kalisa.
Idanta ya raina fata dan dawowar ta kenan daga asibitin kuɗi, wanda bata yarda ta je asibitin da suke da fayil ba dan kada a gano abin da take zargin iyayenta su ji. Hankalinta ya matuƙar tashi da jin wai tana da shigar ciki na wata ɗaya. Ta yi ta zarya a ɗakinta, hannunta a ka ƙirjinta na bugawa. Yanzu da wani idon za ta kalli mahaifanta? Abin da ma ya fi ɗaga mata hankali shine na yadda take kira wayar Safaras amma ta ji ta a kashe. Ta zauna bakin gado ta zabga uban tagumi. Da sauri ta ɗau wayar ta kira lambar ƙawarta aminiyarta, wato Kairat. Kairat tana ɗagawa Kalisa ta fashe mata da kuka. Nan da nan hankalin Kairat ya tashi, ta hau tambayar ta me ke faruwa. "Ƙawata, na shiga uku. Kin ji wai ashe ciki ne da ni." Wani uban tsaki Kairat ta ja ta ce, "To sai idan kina da ciki shine zaki damu har da wani yin kuka? Haba ƙawata, sai ka ce wata yarinya ƙarama, me kike tsoro?" Kalisa ta ji ajiyar zuciya ta ce, "Ke, daddy na da mommy na mana, wallahi za su yi faɗa, na sani duk da suna ji da ni, amma kin san za su iya juya min baya su ji sun tsane ni, kuma za su ce na ba su kunya ne." Kairat ta ce, "Aikin banza, ki yanzu sai ki bari su ji ma. To bari ki ji, maza ki shirya ki fito da sassafe mu je mu zub da shi tunda bai kwari ba. Ni fa wancan satin na zub da na uku, gaya miki ne ban yi ba, kuma duk Awal ne ya yi min, amma ya ce zai aure ni. Akwai ma wanda ya ƙi zubuwa a ƙasar nan, sai da na fita waje kana aka samu ya zubu, amma na ci wahala. Mommy na ce ma ta raka ni. Ki ma cire tsoro a ranki wallahi, ai dai iyaye na son ka to ba za su so su ganka cikin damuwa ba, su ƙara maka damuwar ba. Kin gaya wa Safaras ɗin?" Kalisa ta ce, "Na ki kira wayarsa a kashe, amma na taɓa yi masa hasashen hakan sai ya nuna min rashin damuwarsa." Kairat ta ce, "Tura masa saƙo ki sanar masa yayin da take kunna wayar zai gani ai." Da shawarar ƙawar ta ta yi amfani ta tura masa bayanin da likita ya sanar mata na tana da shigar ciki na wata guda. Ta kuma sanar masa a gobe za ta zubar shi, ya kamata ya zo a gobe. Shiru shiru bata ji kiransa ba, ba kuma ta ga saƙonsa ba, sai dare bayan magariba ta gwada kiransa sai ta ji ta shiga, amma har to miss call bai ɗaga ba. To me Safaras yake nufi? Ta tabbata ya ga saƙonta, Allah ya sa da lafiya. Yinin ranar ko sallolin azahar da la'asar bata samu damar yi ba saboda damuwar da take ciki, ko magaribar ma bata san an yi ba, duk da akwai masallaci a jikin gidan nasu, wanda a wani lokacin ma tana jiyo muryar Gadanga yana kwaɗa kiran sallah, amma da yake ta san yayi tafiya bata tsaya saurara ba a yau. Shi ko Gadanga lokacin da ya dawo ma gajiya ce a jikinsa, bai shiga masallaci ya kiran sallah ba, sai da aka shiga yayi alwala ya tafi a gaggauce dan ba da farali na sallar magaribar. Tana zaune ta zuba uban tagumi ta ji ƙara alamar shigowar saƙo wayarta. Ta yi sauri ta ɗauka ta buɗe, ashe kuwa Safaras ɗin ne ya turo mata reply. "Khalisat, ina mai baki haƙuri na jin ban ɗaga kiran ki ba, ina cikin wani hali wallahi. Daddy na ya matsa min sai na bar ƙasar nan a gobe gobe, kuma ya ɗaura min aure da ƴar ƙaninsa a jiya, da ita ma za mu tafi Egypt. Ki yafe ni, ina son ki." Tashin hankali wanda ba a sa masa rana yau Khalisat ta shige shi, domin kuwa hannu ta saka aka tarabka uban ihu. Haifajin shigowar wani saƙon ya sa ta shiru, da sauri ta rarami wayar ta buɗe, a gen Safras ɗin ne. Ciki kuma in kin ga zaki zubar to ki zubar ɗin kawai, in kuma kin ga zaki bar shi to kiya sanar da ni dai na san yadda ake ciki, dan ina son jini na na duniya, dan ina son shi. Ki huta lafiya, sai wata ran. Wani uban ashar ta kurma tare da cille da wayar gefe, ta dafa kanta tana kuka da idonta wanda ta mance rabon ta zub da hawaye. Tabbas ta shiga ruɗaniya, za ta yi da sanda take masa. Ta ɗauki wayar a sukwane don ta kira Kairat ta sanar mata, amma sai wayar ta ƙi kunnuwa. A guje ta fito daga ɗakin nata, nufinta ta tafi gidan su Kairat ɗin don su samu mafita a yau. A daidai lokacin da ta fito daga sashen nata a firgice, shi kuma Gadanga ya dawo daga masallaci. Ta kusa bangaje shi, sauran irin su gogi juna, ya matsa da sauri ya bata hanya. Sai dai ya lura a tashin hankali take, don kuka ma kawai take tana faɗin ta shiga uku. Ya ja ya tsaya, sai ya ga ta shiga mota, ta tashe ta, ta matsa hon da ƙarfinta, ta fisgi motar ta fice a gidan. Sauran kiris ta buge baba mai gadi a gate wajen buɗe mata gate ɗin da ya yi, banda ya tsalle gefe guda ma ta tuni ta buge shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin wannan zazzafan littafi ƙayatacce kuma namba ɗaya, wato Jarumin Maza. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing, liking, comment, share, sannan kuma ku kasance a koda yaushe tare da wannan zazzafar tasha dai tare da ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada. Ku dai ku danna subscribing kamar yadda muka ce da kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa a koda yaushe. Mun gode.